Tashar Hausa Top TV. Idan wannan ne karanka na farko, ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode da kallon tashar Hausa Top TV.
Husna, ina cikin damuwa kina bacci? Kin ga wayan Mahfuz sai kiran shi nake yana min rejecting call.
Mafi. Ki san me fasara mafi? A yaren shuwa babu. So, ta yaya zaki tunanin zan iya kira miki babu?
Tafi. Wannan abu abu ne wanda ya shafe ta, ya kuma shafi hukuma. Na ga kamalarka da mutuncinka ne ya tsaya na tsaya nake sauraron ka, ban sa an yi waje da kai ba.
Inspector, bayar za a inganta don Allah akwai wata magana muhimmiya da nake so mai da ita in ba ta shawarwari akan rashin lafiyarta.
Watan kaman ƙila baka ji bayanin da nake maka ba.
Kai, kai Halilu, buɗe kunnanka da kyau daga wannan kunnan har wannan. Abin da nake so ka tabbatar da cewa an je an gano jikata Aminatu ta dawo cikin gidan nan. Idan ko ba haka ba, wallahi kullum na tashi sai na tsine maka albarka.
Mu bi a hankali.
Ka lalace, siyasar ta ƙika, hidindimin ka su lalace, al'ummar gari su guje ka.
Alai Kabiru, sanin kanka ne bani da amini da ya wuce ka. Alaƙa ta da kai ba ta tun yanzu ba ce.
Gaske.
Bani kuma da wani wanda zan je in faɗa wa damuwa ta sama da kai. Al'amarin Hajiya Ƙarama yana hana ni bacci. Na rasa inda zan sa kaina. Kuma abin da ya fi bani haushi da damuwa, irin yanda Hajiya Inna kullum take munanan kalmomi cewa za ta yi tsinuwa idan har ban jajirce akan wannan abu ba. To abin da yake damuna, ba sa ganin irin ƙoƙarin da nake yi akan wannan al'amari.
Haka ne.
To ni na rasa yanda zan, abubuwa duk sun fitine ni. Ya kamata ka bani shawara.
Ana yabona. Duk duniya yabona yake. Kowa da kowa yabona yake. Ana ta yabona.
Alai Kabiru.
Na'am.
Ba magana ana yaban ka ba, mu muna cikin wani hali.
Haka ne.
Bari mu fita daga ciki tukuna ka samu yaban.
To Halilu.
Kabiru.
Ka fa san tsakanin soyayyar kaka da jika ko?
Haka ne.
Hajiya Inna tana son Hajiya Karama matuƙa gaya fiye da kai.
Gaskiya ne.
Kuma ita kallo take kamar abin bai dame ka ba, saboda kana wani abu daban wanda ba abin da ya shafi Hajiya Karama ba.
Ya za a irin wannan tunanin? Ni yanzu ina da wata daraja da ta wuce wannan siyasar? Ina da wani mutunci da ya wuce siyasar nan? Sanin kanka ne fa Alai Kabiru, duk inda muka je kaga an girmama ni, kujera ake girmamawa ba ni ba.
Haka ne.
Na fi san wannan.
Haka ne.
To yaya za a ce zan watsi da harkar siyasa ne? Harkar yarinyar nan ta dame ni.
Haka ne.
Kuma ni ina iya bakin ƙoƙari na.
To bari in faɗa maka.
Na.
Halilu.
Alai Kabiru.
Su fa mata tunaninsu ba irin naka ba ne. Daban yake, ita fa gani take kamar ba abin da ya dame ka kan wannan harkar. Gaskiya nake faɗa maka.
Alai Kabiru.
Na'am.
Kaga harkar nan?
Eh.
Akwai wanda nake zargi. Kuma na kusa da ni ne, ba na nesa ba.
Halilu. Wane ne wannan, waye waye?
Tsohon sanata Gambali.
Wannan abu yayi daidai kuma tabbas zai iya aikatawa. To ga shawara. Idan ku hashi ya aikata wannan abin kai, mu ma juya abin zuwa siyasa.
Kamar ya?
A mu ce shi ya sace yarinyar. A shafa masa kashin kaji. A ce shi ya saci wannan yarinyar. Kaga haka zai kada shi, kai kuma zai taimake ka wajen cin zaɓenka. Ka ɗare kan kujera.
Wannan shawara taka ta yi daidai kuma na karɓe ta.
Yawwa. Yawwa. Yawwa Halilu. Kaga wannan dalilin?
Eh.
To fa shi sa ake yabo na.
Ana ta yabona saboda ina da kwanya. Wallahi ina da kwanya.
Na yadda kwakwalwarka ba ta kifi ba ce.
Haba, haba, mutum ya yi kamun kunkuru yana ƙarami ya ci kunkuru. Kuma fa da sannu ba a rena tafiyar kunkuru wallahi, in dai rana bata faɗi ba, inda jirgin sama ya je sai ya je. Eh, Allah ya cika wa kunkuru burinsa.
Rayuwar Amina, Amina. Amina, Amina, Amina. Amina, Amina, Amina. Amina, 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 oh, Amina, oh, Amina, rayuwar Amina, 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 oh, Amina, oh, Amina, oh, Amina, rayuwar Amina, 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 rayuwar Amina, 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 oh, Amina, rayuwar Amina, Amina.
Yanzu ya kenan, yanzu shi kenan, oh, daga nan kenan, oh, mutuwa zanayi, oh.
Ciyaran dara. Eh, halitta yi min shiru. Yi min shiru! Kalle nan. Kalle ni nan. Nan. Look at me! Kalle ni. Idan ki a idona, idan ki a idona, idan ki a Cire min hannunki. Kina ɓoye min fuskar ki. Fito min da fuskar ki haka. Haka za ki fita haka. Fita haka. Cire min hannunki. Look at me. Idan kika yi min ihu a cikin gidana, idan kika taɓa mun ƙofa, sai na huhuda ki. Idan kika yi mun ihu, sai na yanki naman jikinki sara-sara. Ita ta san hukunci na. Ke ce baki san hukunci na ba. Idan kika yi ƙoƙarin guduwa, sai na kashe ki.
Rayuwar Amina, Amina.
Yanzu wace matsaya kuka cimma dangane da wannan abin da yake faruwa?
To, ranka daɗe, magana na gaskiya dai har yanzu ba mu cimma samun abubuwan da suka dace ba, kuma sannan shi Bala ɗin ma bai kawo kansa ba.
To ya kuka yi da mahaifiyar tashi?
Tana tsare, tana na a tsare tare da mu.
Tana hannun ku a tsare?
Kwarai da gaske.
To abin da nake so da kai, ku sake ta.
Mu sake ta kuma yallaɓai?
Ku sake ta. Ina da bayanin da zan yi maka, wanda wannan bayani ina ganin zai taimake ku.
To ai sakin nata kuma yallaɓai zai kawo tangarɗa game da binciken da muke.
A inspector, umarni nake baka, ba wai shawara nake nema a wajenka ba, domin ina zargin wanda nake zargi kuma ina da yaƙini akan zargin da nake. Shi yasa tunda na fahimci ni babu hannunta a ciki nake gaya ma ku sake ta. Zan ma bayani.
Bayan kun sake ta.
Ranka shi daɗe, waye shi?
Ka banni tukuna in gama nazari na ya kammala cif sai in sanar da kai. Amma dai ina son ku saki wannan matar.
Assalamu alaikum. Officer.
Eh.
Dawo.
Yawa, dan zo nan ka jira ni. Ba zuwa ka ga ko ya gani. Sannu mama.
Dare ita daga nan.
Da me da me ke gare ka a nan gurin?
Sannu.
Duba mata wannan takalmin, kar ku je ku ɗauko mata na wani ga yarinyar nan da yawwa. Ki sa mana hannu.
Yawwa, ga masu
Yawwa. Bari zan baka kuɗi ta. Yawwa. Ba mata.
Ce Allah hajiya, Allah ya fitar da ke kenan.
Rayuwar Amina, Amina.
Mahfuz, sai binka nake ka faɗa min abin da yake faruwa ka ƙi? Me yake faruwa da kai ne wai? Na kira wayanka ka ƙi ɗagawa. Mahfuz. Mahfuz.
Malam, wai me yasa kake da kunnen ƙashi ne?
Da wa nake magana?
Mun saka ka aiki amma ka ƙi ka yi abin da muka umarce ka. Shikenan, amma mun san kana son mahaifiyarka ko?
Look, look,
Za mu gani ka ɗauke ta da mahimmanci ne ko baka ɗauke ta da mahimmanci ba.
look, look.
Don haka yanzu muna cikin gidanku, mintuna kaɗan ya rage ma'aika ta kiyama.
Mahfuz.
Umma!
Mahfuz. Mahfuz! Mahfuz.
Umma! Umma! Umma!
Lafiya? Me ke faruwa ne? Ah? Na ganka haka.
Babu komai. Babu komai. Wasu abokai na zo ne mana.
A'a ba.
Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kin san abin da ke faruwa?
Wallahi Umma, ni ma ban san me yake damun shi ba. Tun ɗazu nake bin shi ya faɗa min.
Yanzu ya ka ji a ranka?
Look. Waye kai, waye kai?
Suna bai fiye bayyana siffar ɗan adam ba sama da aikinsa. Idan har baka aikata abin da muka saka ka ba, to ka tabbata abin da kake tunani zai faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni wannan menene wannan irin ikon Allah ne haka? To Ubangiji Allah ya sauke, Allah kuma ya mun maganin abu.
Mahfuz. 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 Haba Mahfuz. Tun ɗazu nake bin ka ka faɗa min abin da yake damun ka. Ka ƙi ka faɗa min. Kana so ka kashe ni ne da damuwa? Wai me yake faruwa ne?
So ki sani? Kina so ki san me ke faruwa?
Ina so.
To abin da kike so ki sani, babu abin da zai haifar miki illa damuwa. Ba kuma ba ne ba zan kashe ki, in kashe ki, in kashe kaina.
Ni za ka kashe Mahfuz? Ni? Sakamakon soyayya da na nuna maka kenan? Wannan shine sakayyar da za ka yi min a rayuwarka?
Karima, fahimta. You have to understand that. Cewa ba haka nake nufi ba. Abin da yake raina.
Ashe duk soyayyar da kake faɗa min ƙarya ne kenan? Har za ka iya ɗaukar rayuwata?
Look, look Karima. Ban san na gaya miki wannan abin ba. Ba na son in faɗa miki abin da damuwa da take cikin raina. Ba na son in faɗa miki abin da nake ɓoyewa. Amma kin takura ni sai na gaya miki.
Me kake so ka faɗa min Mahfuz? Ka faɗa min ina jin ka.
Ba abin da nake son gaya miki ba ne, ina cikin damuwa. Mu je mota sai mu karasa magana.
Ba zan je mota ba, ni ka faɗa min dan Allah. Wace irin damuwa ce? Ka faɗa min kowace irin damuwa ce. Kar ka manta fa, ni da kai mun san sirrin juna tun kafin wani abu ya shiga tsakaninmu da kai. Har sirrin da addinin musulunci ma bai yadda ba mun sani tsakaninmu.
Calm down, calm down. Mu je mota za mu karasa magana. Mu je mota za mu karasa magana. Mu je mota.
To yaya? Ya kuka ga labarin? Ya ƙayatar da ku? Ina fatan dai kun ba wa idanunku abinci. To abin da nake so da ku shi ku ɗan je ƙasa, ɗan ƙasa kaɗan za ku ga alamar share, ku yi mana share. Za ku ga kuma alamar like, ku danna mana like. Kada ku manta, ku yi subscribe tare da danna alamar ƙararrawa ta inda za mu dinga sanar da ku a duk lokacin da sabon shirin ya zo gare ku. Kada dai ku manta, ranar Litinin ne ƙarfe 8 na daren kowace ranar Litinin a tashar tamu ta Hausa Top TV. A nan ne kadai shirin Rayuwar Amina yake zuwa muku.
Ina suke munafiki mijin munafuka, mata munafuka wanda Allah ya faɗe su.
Na auri mata marasa mutunci sun fi dubu.
A shekaryar banza kake yi.
Munafukan banza, munafukan wofi.
Wallahi zan magane ki.
Irin munafuncin ku Allah ya faɗa.
Ƙarya kike yi, me kika isa ki masa aikin banza masifaffiya?
Ina ruwa ki?
Haka za a ƙare.
Wallahi a cikin nake ta kowane hali.
Ta hana shi sukuni, ta zame masa ƙarfin gaba yayin da ta ci alwashin bai isa ya ƙara aure ba, duk a cikin shirin Miji da Mata.
Gaskiya wannan ba karamar matsala ba ce.
Ni ina goyon bayan wannan shawarar da ya bayar.
Ta ce ka ƙara aure? Ya aka yi kika bari aka yi miki kishiya?
Shi kike so Talatu sai kin hana?
Ba gurinki na zo ba, gurin uwarki na zo.
Mahaukaciya irinki.
Ba zuwa na ki min wa'azi ba.
Dole abin nan ya dame ni.
Ya sharri.
Me amfanin wannan girman naki?
Ni kika ci amana ta.
Miji da Mata. Shin wanda hali maza suke shiga yayin da suka so ƙara aure? Shin wanda alwashi mace ke ci yayin da ka furta mata ra'ayinka? Duk a cikin shiri mai dogon zango na Miji da Mata.
A matsayina na mijin yake.
In ka bata haicinka.
Ki da ba aure ne da ke ba.
Kuma wallahi sai na haifi maka abinka a cikin gidan nan.
Wallahi tallahi ba ni ne miki cikin nan ba.
Ki iya bakinki.
Ya ishe na.
Shari ne ma?
Amma Karima kin cuce ni.
Ya za a yi ki bari a yi miki kishiya?
Aure ai abin so ne.
Wai me yake faruwa ne?
Ta daina kafa hujja a kanmu.
A labari ma da na ji mai ya ce ba.
Nema kike kawai ki tada ma mijinki hankali.
Nan ta yi tsalle ta dare ana haihuwar ta lashe uwarta.
Wannan ai maganar banza ce, maganar shirme.
Ina yarinya ta da ni ƴar ƙanƙanwa.
To ai wannan ba hujja ba ce.
Ba wa'azi na zo ki min ba.
Miji da Mata. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke gabatar muku da wannan ƙayataccen fim mai dogon zango na Miji da Mata.
Ai mu aikinmu ne na jarida ya gadar mana.
Aikin jaridarka yana gab da jawo maka ajalinka.
Dole mu faɗa.
Dole fa sai kun kau da kai.
Kai ba komai ba ne.
Inda wani abun da kake ganin zaka yi, kai.
Idan baka sanni ba, ka sanni daga yau.
Mu rabu da mutanen nan.
Me ya kamata a yi kenan?
Wannan yarinya za ta yi mana amfani.
Ni ba gareji bace balantana kowa ya buɗe shige ni.
To Alhaji akan mace.
What?
Ban fahimce ka ba fa.
Miji da Mata shiri mai dogon zango wanda zai fara zuwan muku ranar Alhamis 8 ga watan Oktoba mai kamawa.
A tashoshinmu kamar haka: Brothers TV Entertainment, Murna TV, Hausa Trust, Kundin Nishadi da kuma Hausa Series. Ku kasance da shirin Miji da Mata domin ganin yadda za ta kaya. Miji da Mata.
Mota mai kafa biyu zan siyo.
Iya?
Zan gina gida sabo dan karere wanda zan zungura wannan sabuwar mota mai kafa biyu a ciki.
Wannan abun yana matuƙar tamun da hankali.
Ko da wani mai mata.
Ka ce min aure zaka kara.
Shiryawa Alibet, mataimakin mai ba da umarni Bashir Jishare.
Mace sai dai ta ci ta kwanta ta yi bacci.
Yawa ya jawo.
Na samu ƙarin haihuwa.
Sai dai auren kuma in zo daga ki.
Labari tsarawa tare da ba da umarni kacukan Malam Aminu Asraf.
Irin waɗannan matan masu hana maza da yi aure na ɗaure ya ku dubu.
Miji da Mata, shiri mai dogon zango.